Ko ɗan maraƙi ne ɗan ƙarami, ɗaukansa ba ƙaramin jidali ba ne ba. Wanda aka yaƙi ya kwashi shanu haka, duk dabbar da ya ɗauka zai ɗauko ta gobe kiyama, za a yi masa irin wata halitta da za a dinga jibga su a kansa. Tela ya kwashi shanu 100, gobe kiyama haka zai zo ina ɗauke da saniya 100, kowane na yi ko. Wannan ya ɗaga yi irin wancan kukan. Washato haka akuya. Ya ga wata zabgegiyar akuya ya ɗauke. Kama yubayyanu zalika fil hadisi, kaman yadda aka yi bayanin wannan a hadisi. Can hadisi. Fi sahihi Muslim anna Aba Hurairah radiyallahu anhu qala qama fina Rasulullahi zata yawmin, wata rana annabi ya tashi cikin mu yana wa'azi. Fa zakara al-gulula, ya kawo magana mutum ya ɗebi abu don yana ga kaman ba mai shi. Fa'azzabahu, annabi ya girmama abun, ya bunƙasa abun, ya kambama abun. Wa azzama amrahu. Thumma qala, sannan ice wa jama'a, la alfayanna ahadakum yaji'u yawmal qiyamati, kada in samu wani ku izo gobe kiyama ala raqabatihi ba'iru, ya ɗauko raƙumi a kansa, raƙumi lahu ruga. Za a yi mutu ya ɗauki raƙumi riɗan nan, sai dai wa ma huwa inda Allah bi aziz. Gobe kiyama ya ɗauko raƙumi, ya ɗauko amale, ko ya ɗauko raƙuma. Da raƙumar kuna nan da kun je kuma kun gwada kun ga girmanta. Da kai wannan abun za a ɗauko, to daga duniya ma ya fi ka tsawo. Daidai sai ka riƙe ƙafafuwan da wata ‘yar akuya ne ma ko wata ‘yar saniya ka shiga ƙasa ka yunƙura ka riƙe ƙafafuwan ya yi ta wantsal wantsal ɗinsa. Kana riƙe da shi ko ita sai ta fitine ka. Balle raƙumi. To lahuru ga yana diri ina amo. Kada an samu wani mutum wannan ya same shi ya koma gefe ya ƙolo ya Rasulallah a'inni. Ya jakadan Allah a taimake ni. Fa aqulu la amliku laka shay'an qad abalagtuka. Banda ikon komai a kanka, na riga na gaya ma. Wanda duk isanar ya yanke uzuri. Duk abu kaza kaza ne, wanda ifa bauɗe kaza za a bauɗe masa, sai ka je ka bauɗe. Shikenan kuwa. Thumma zakara al-farasa, ya kawo doki washata da mai kuma gaba? Eh? Banda nafsu babu wani? Eh? Kai wannan nafsu din nake magana. Badalinsa babu a cikin masu sababbin kofin nan? To shikenan rai, aka gana satan habbayi. Warriqa haka kaya, dila, jam'u ruqa, wa hiya ma yaktubu alaiha, fata ne wanda ake rubutu akai. Yanzu mutum ga wata takarda ya kwasa ya ɗiba, amma da ai fata ake sarrafawa jemammiyan nan. Eh? Ba mai na biyu ba? Ba ku ne ba ku gaya min ba, ni kuma Allah ya san na kula da na uku. A ina na biyun ɗike? A ina muka tsaya yanzu? A na uku. Ina yake shine can ko ba na biyu ba? Ba don can a washe sai mun tashi. Amma dai aya ce. Ya ce an ya gulla bi dhammil ya'i ko. To shine ai Fatahul ya'i qira'atu Hafs. Ayi wa yin fataha wancan duk bi dhammi ne na Hafsu ne, shine ya canga shi ayan tunda Hafsu ne ya gulla qira'atu Hafs. Wa hiya raddun ala tasawwuri. Wannan ita ya gulla ma kana lin nabi an ya gulla, kaman wani raddi ne man tasawwara anna nabiyya fi imkanihi Manzon Allah yana da dama an ya'khudha shay'an min al-ganimati qabla qismatiha. Fa akhbara ta'ala annahu min ghairi al-mumkin, baya daga cikin abun da ke yiwuwa ma kwata-kwata an ya gulla annabi sallallahu alaihi ismati li ismatillahi, saboda katangewar Allah Tabaraka wa ta'ala li anbiya'ihi. Wa qira'atu dhammi, amma karatun dhamma ita kuma qira'atu Nafi'. Wa hiya tuharrimu ala atba'in nabi, tana haramtawa mabiya manzon Allah al-gulula bisigati baliga, idh taj'alu gululahum min qubayl al-muta'azzir, ayyina ma da cikin abun da bayyowa alladhi la yahduthu. Shikenan an yi na ɗayan na biyu, aje an yi na ɗayan ma an yi na biyun an yi na uku. Yanzu muna kan na uku fil hadisi, kuma hadisin mun karanta shi. Thumma yuhasibu alaihi, sannan ai hisabi akan abun da mutum ya ɗiba ka gairihi wa yujza bihi kama tujza kullu nafsin bima kasabat, kamar yadda ake sakan kawa kowace rai abun da ta tara ta aikata min khairin aw sharri. Wala tuzlamu nafsun shay'a, ba a zalunta lai komai liginar rabbi, saboda Ubangiji wadatacce ne, ina da komai nashi. Ta'ala an zulmi, ba wai dukiyar da aka tara ake yaki da ita ba. Wa adalihi hadha madmunul ayatul ula. Amma thaniya الثانية والستون بعد المئة ينفي تعالى ألا نكوري ينا ميهانا ينا سبحان الله ينا ميهانا أن تكون حال المتبع matsayin mai bi liridwanillahi ta'ala bil imani bihi wa rasulihi sallallahu wa ta'atihima ko bi fi'l al-amri na wajen aiwatar da umarni wasu bin nahyi, ya zama ka halil muttabi li sakhatillahi. Wancan yana bin ridwanullahi, shi ko wannan yana bin sakhatillahi a ta'ala bi takdhibihi ta'ala, da ƙaryata Allah. Allah ya ce kaza, ya ce kaza, mutum ya share. Wa takdhibi rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa ma'asiyatihi ma da saba masu bi tarkil wajibati, ya bar wajibai, wa fi'lil muharramati, fakanat jahannamu ma'awahu, a'adana Allah wa ajarana. Wa bisal masiru jahannama, makoma ta kasance jahannama ta yi muni. Allah ka tsare mu. Hadha ma'ana qawluhu ta'ala afaman ittaba'a ridwanallahi kaman ba'a bi sakhatin min Allah wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir. Sai wa wannan aya ta 163 ko wancan da biyu ne. Thumma zakara ta'ala anna kullan, ay dukka min ahlir ridwani, wanda Allah ya yarda da su da yin da'a da kaza da kaza, wa ashabu sakhati, masu sabawa, mutafawituna fi darajatihim, mabambanta ne a martabarsu inda Allah. To wannan ɗayan ba za mu bashi ba yayi tsami. Al-mashhuru anna ahlan nari fi darakat, su suna gangare mutafawita, kama anna ahlal janna fi darajati mutafawitati. Fadarajatu ma urida biha al-irtifa, abin da aka nufi ɗagawa. Wadarakatu ma urida biha suful wal hubudu, biha suful wal hubudu. Ai shikenan. Na'am. Da an samu? Na'am.
Sai su ɓoye wani abu. Ya shigo cikin ƙarƙashin.
Na'am, ya shiga yana gululu gululu, ko da yake abu ne wannan ɗiban abu a koyi cin hanci ne yayi, ko kuma abu na akwai shi ba a gama ba, akwai ɓallinsa. Na shi can bari a je wurin. Ina ake? A ce a ɗauko kamar yadda ke ce a ɗauko dukiya ce gashi a raba wa jama'a. Tunda in an ce gashi ɗan ne ana ba da shi da tsoka. Ko ku je ku yi abin da gashi nan an ba ku haƙƙin ku a addini. To kaga an ba ku haƙƙin addini sai ku san abin yi. Ya danganta dai, tunda in al'umma ma aka ba a dunkule ba a raba ne ba yi aiki ne. Idan mutane za a ba guda guda. To ala ayyati halin dai ina nake ala ayatul akhira? Kun tare ni mota mun gama wancan darajatin ko indallah. Bi hasabi asari a amalihim, daidai da girman ayyukansu da tasirinsu fi nufusihim. Quwwatan abun na da ƙarfi wa da'afan da rauni. Faqala hum darajatun inda Allah. Martabarsu mabambanta ne a wurin Allah. Wallahu basirun bima ya'malun. Don haka ya ba wa kowa abin da ya cancance shi. Tunda yana kallon abin da ake aikatawa. Kaga wannan akwai tashin hankali, mutum ya shiga aikin gayya har ya fito bai yi komai ba. Ko da misali irin sharan nan taku ta safe, ya bi wa'annan zaro zaro, ya bi wa'ancan zaro zaro. Da na tashi da safe na je yau na kalle ku wannan juma'a sai na neman muku hukuncin zuma. Sai ya ga wancan kamata ya fyaɗe shi, ya ga wancan kamata ya yi masa kaza, wancan kamata dukkan sharar ba ta wuce minti 5 an gama ta. Saboda yawan ya kai yawa, amma da haka sai da dinga yawa tsakanin zarau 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 zarau. Wallahu basirun bi ma ya'malun. Fadalla dhalika ala adalati al-alimi al-hakimi. Hadha ma dallat alayhi al-ayatu ath-thalithatu was-sittuna ba'da al-mi'a. Amma al-ayatu al-akhira 64 ba'da al-mi'a faqad tadammanat imtinan Allah. Ta tattaro kyautar Allah, babbar kyauta alal mu'minina min al-arabi, na larabawa, amma da wasu larabawa ma, wasu sun tafi akan larabawa tunda ana cewa fi bi bi'isati ko bi ba'athihi sallallahu alaihi wa sallam rasulahu fihim yatlu alaihim ayatullahi ainihin fa yu'minuna wa yukammiluna fi imanihim, suna cikata makarimul akhlaqi wajen imanin su, wa yuzakkihim min awdar shirki, daga dottin shirka, wa zulmatil kufri, ainihin bima yahdihim bihi, wa yad'uhum ilayhi, yana kiran su gare shi, min al-imani wa salihil a'mal wa fadilil akhlaqi wa samil adabi. Wa yu'allimuhumul kitaba, yana sanar da su littafi, dokokin littafi, abin da littafi ya halatta ko ya haramta, almutadammina lishara'i, wanda ya tattaro dokoki, wal hidayati wal hikmati allati hiya fahmu asrar alkitabi, shine hikima, was sunna. Wa tatajalla hadhihi an-ni'ma, wannan ni'ima na bayyana a sarari aksaru liman yadhkuru halal arab, ga wanda ke tuna matsayin larabawa da mutum saboda rashin imani ya kai har kashe ‘ya'yaye ake saboda gudun talauci. Halal arabi fi jahiliyatihim qabla hadhihi an-ni'mati al-azima alayhim. هذا معنى قوله تعالى في الآية الأخيرة: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Nahar biyu kai za mu karanta. Kalmar manna Allah. Manna huna bi ma'ana asdan ni'ama. Ya bayar da kyauta. Allah ya yi kyauta wa mu'minai. Lil mu'minina bi bi'ithatir rasuli. Ba manna na gori ba ne ba. Akwai la tubdilu sadaqatikum bil manni. Ba wannan ne ba. Wannan manna mannan kyauta. Imma mannan ba'du wa imma fida'a. Ay fihim wa laysa huwa min al manni al madhmumi. Ba wancan gori ne da ake zargi ba, allazi huwa ta'idadun ni'mati. A dinga ƙididdiga abin da ainihin aka yi wa mutum. Illa anna Allah ta'ala lahu, Allah na da dama yi wancan ɗin ma. An yamunna wa huwa amannu min kulli man manna wa a'ata. To wannan kenan. Sai dama na ce nahara za mu yi anfusihim. Ainihin ma qalat Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha hadhihi lil arab khassa. Wannan ai larabawa ke bin anfusihim. Iz fahimat min kalimati min anfusihim annaha ta'ani min jinsihim al-arabi. Daga daraja ne ga larabawa. Wa ba'dhum yara al-umuma, amma sauran masu tafsiri suna ga ba larabawa ne ba kaɗai ba, am ne, tunda annabi annabin kowa ne. Tunda a ɗan adam aka turo shi, tunda daga 'ya'yan Adamu ne, ba 'ya'yan Iblisu ba. Ainihin wa ba'dhum yara al-umuma fiha likulli mu'minin wa mu'minati, wa huwa kadhalika idh huwa basharun mithluhum. Ba larabawa ne kaɗai ba. Na'am, ina za a koma hidayatul ayati. Na farko dai taharimul gululi wa annahu min kibari dhunubi. Wannan fassara a fili take, illa wani ƙarin bayani ga na farko tahari. Shahiduhu qawluhu sallallahu alaihi wa sallama fil ladhi galla shamlata, ga mutumin da ya ɗauki mayafi a dukiyar yaƙi yau Khaibara, inda ice masa ga magana annabin an buɗe baka aka sa ta tsakiya. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, inna shamlata allati akhadha yawm Khaybara. Tunda ina gyara sirdin matan manzon Allah, kawai sai ga wata makauniyar kibiya ta same shi kat. Mala ya juya ya faɗi ya mirgina ya mirgina, ana ni'imar shahada, ni'imar shahada, kai shahada. Wato na aiki a ƙarƙashin matan manzon Allah aka harbe shi, kai shahada. Annabi ce kalla, na gan shi a wuta. Ya ga maganar shahada babu. Me yayi ce ya ɗauki mayafi ba raba ba. Dukiyar jama'a ne ya ɗauka tun ba raba ba. Kaga maganan malamin can na ɗazu na neman ya shigo nan, a ɗauko dukiya a bayar sannan wasu su ɗebi, kowa ya ɗebi yana ga abin da ya dace da shi. A kaza yau Khaibara min al maganibi, daga maganimomi. Lam tusabha al maqasim, mayafin da ya ɗauka ba a ƙirga da shi ba. Kaga da an ƙirga da shi, ta ce hakkinsa aka ɗauka aka ba shi. Litush'ila tus'ilu alaihi naran, tana cin wuta a kansa. Mayafin ya zama kamar wani chemical mai cin wuta, wuta tana cin sa lab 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 bata mutuwa. Walamma sami'a hadha alwa'id, yayin da ainihin suka ji wannan, ahadul ashabi, ɗaya daga cikin sahabbai ya ji wannan magana, yanzu duk abin da mutum ya ɗauka, ja a bishiraki, sai ya zo da takalmi. Wanda ba za mu kwatanta kayan masallaci, kayan masallaci ya wuce wannan.
Tunda shi ganima ba a yanke mutum hannu, amma kayan masallaci na yanke mutum hannu. Ja'a bi shiraki aw shirakaini, ya zo da hancin takalmi guda ɗaya ko dai hancin takalmi guda biyu ila rasulillahi. Faqala rasulullahi na'am shirakun aw shirakaini minan nar. Ya ce haka ne ya Rasulullah, ya ɗauko wani shirakun dai an riga an gama rabon ganin, sai ga wannan na ɗauke shi bai je cikin rabo ba. Wancan ya ce ga guda biyu, wannan na ɗauke su ba a raba ba. Rawahu Malik fil Muwatta. Dai a cikin wannan ɗinan tahrimul gululi wa annahu min kaba'iriz dhunubi. Na biyar ita al-ijma'u, an haɗu ala annal ghalla la tuqta'u yadahu. Ba a yanke masa hannunsa. Kayan masallaci kwana yanke hannu. Ya nuna kayan masallaci ya fi daraja. Walakin yu'azzar, sai dai ana masa ta'aziri. Akwai wani doka da aka tanada ga laifin da bai da doka. Sai ce to shikenan, alƙali na da daman yin ta'aziri. Ya dubi mai laifin nan da irin girman laifin da ya hukunta shi da abin da ya dace.